Assalamu alaikum jama'a ma'abota wannan tasha tamu. Ina yi muku barka da warhaka tare da fatan kuna lafiya. Ina yi mana marhaban kuma zuwa sabon littafin da za mu fara, mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Wannan littafi wanda ya kasance zaɓin masu saurare ne, yayin da muka nemi ra'ayinku. Mutane da dama sun zaɓi littafin da ya shafi sarauta da kuma soyayya. To kamar dai yadda Hausawa ke cewa, na ji daɗi shine gari ba na saba ba. A baya mun karanta littafin wannan marubuciya mai suna Binta Umar Abbali. To ga dukkanin alamu wannan littafi ya faɗakar da mu sannan kuma ya nishaɗantar da mu. Wannan dalili ne sa muka sake zaƙulo wannan daga cikin littattafan marubuciyar. Muna kuma fatan shi ma wannan littafi na iya faɗakar da ku da nishaɗantar da ku, da fatan zai bayar da abin da ake buƙata. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda ka ba mu ikon fara wannan littafi lafiya, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na ɗaya. Lokacin da na shiga masarautar sai da na sha jinin jikina, don ganin yadda bayan da ke ƙarƙashin masarautar suka natsu, gabas da yamma, kudu da arewa. Dukkaninsu suna tsaye sun ja layi, mazansu da matansu da 'ya'yansu. Kowannensu yana sanye da yunifom mai ɗauke da tambarin masarautar a gaba da baya. Kowannensu ya sunkuyar da kansa ya zuwa ƙasa, ƙwaƙƙwaran motsi babu wanda yake iya yi. Can wata rumfa na hango daga nesa, iyayen masarautar suna zaune a kan kujeru. Wanda yake zaune a tsakiya na fi kyautata zaton shine shugaban masarautar, wato sarki kenan. Mai martaba wanda yake da mulkin wannan masarauta. Abin da ya sa na fi kyautata zaton shine basaraken wannan masarauta shine ganin yadda na hangi waɗansu mutane mutum biyu a tsaye a gefensa. Sanye da jajayen kaya, ɗauke da mafitai a hannunsu, suna famar yi masa fifita. Mafitai ne masu tsananin kyan gaske waɗanda ba za su iya misaltuwa ba. Sai dai na hangi an yi wa mafitan kwalliya, an musu beza da gashin ɗawisu. Waɗannan mafitai dai idan ka gansu gwanin burgewa. Shiru masarautar ta yi, babu hayaniyar mutane. Sai ƙarar sautin busar algaita da kakaki ne ke tashi a cikin wannan masarauta. Cikin natsuwa wasu lafiyayyun motoci guda-guda suka fara shigowa. Mai martaba ya fara yunƙurin miƙewa, fuskarsa ɗauke da wani ƙayataccen murmushi. Ganin sarkin na yunƙurin miƙewa ne ya sanya fadawan da ke gurfane a gabansa suka miƙe da sauri, tare da baza manyan rigunansu suna tare inda sarkin yake. Waziri da Galadima da Ciroma su ma suka miƙe tsaye sabida mai martaba ya miƙe. Don ganin iyayen masarautar sun miƙe tsaye ya sanya duk wanda yake cikin wannan guri ya miƙe tsaye domin girmamawa. Masu busa algaita da kakaki da sauran bushe-bushe na masarautar suka ruɗe gurin gami da canja salo. Suka tinkari gurin da waɗannan lafiyayyun motoci suke. Nan ne fa suka mai da hankali da salon bushe-bushensu. Wani bafade ne ya fito da sauri daga cikin motar tare da buɗe ɗaya ƙofar motar, inda ya koma gefe da sauri tare da dunƙule hannunsa alamun jinjina ga wanda ke cikin wannan mota. Barkanka da dawowa masarautar gado, Aliyu Haidar, gwarzo namijin zaki, sarki mai jiran gado. Fari kake mai farar aniya, Ali baka fito ba sai da ka shirya. Haƙiƙa masarauta da duk wanda yake ƙarƙashinta na murna da dawowarka lafiya, Ali Sadauki. Wannan kirarin daga bakin bafadan nan yake fitowa. Gurin ya shiru na kimanin minti 5, kafin daga bisani ya zuro ƙafarsa guda ɗaya ya zuwa ƙasa, wadda take ɗauke da takalmin sarauta. Cikin sakan ɗaya na ƙarewa wannan ƙafar kallo, na tabbatar da cewa haƙiƙa mamallakin ƙafar nan mugun ɗan ji da izza ne. Aƙalla ya kai kimanin minti 5 da zuro ƙafarsa ƙwaya ɗaya ya zuwa ƙasa. Ya gagara fitowa da ɗaya ƙafar daga cikin motar, ko me yake yi a cikin motar oho.
Gaba ɗaya idanun kowa a gurin yake. Mutane sun ƙagauta su yi tozali da shi, musamman ma na ƙasa waɗanda ba su taɓa ganinsa ba sai dai labarinsa. Ciki kuwa har da Sumayya, wadda ta kasance ɗaya daga cikin 'ya'yan bayi na wannan masarauta. Ita ma idanunta ƙur a kan gurin, tana buƙatar ya fito daga cikin motar domin ta yi tozali da shi. Tun kafin ya fito ta gaskata abin da jama'ar masarautar ke faɗa a kansa, wato shi ɗan mugun ɗan izza ne. Cikakken mugun ɗan ɗagawa ne kuma mugun ɗan gadara ne. Sannan kuma Haidar mugun muskili ne wanda babu wanda yake iya gane alƙiblarsa sai dai mutum ɗaya. Mutum ɗayan da ke iya gane inda Haidar ya dosa ita ce mahaifiyarsa. Amma hatta mahaifinsa, wato mai martaba, baya iya gane inda Haidar ya dosa. Cikin natsuwa ya rankwafa ya fito daga cikin motar tare da zira baƙin gilashin da ke hannunsa a saman idanuwansa, domin gujewa haɗa idanu da jama'ar da suka yi masa ca da idanunsu. Ya tsani kallo a rayuwarsa, shi yasa sam baya sakarwa mutane fuska. Musamman ma mata, ya fahimci kallo kamar a jininsu yake. Bai sani ba ko shi suka raina suke yi masa kallon ƙurulla. Wasu matasan samari ne guda biyu na ga sun fito daga ɗaya motar, waɗanda suka yi sa'anni da shi. Sun fito suna sanye da kayan sarauta. Kaya ne irin na gidan masarauta waɗanda 'ya'yan sarakuna ke sawa, su ne a sanye a jikinsu. Amma shi uban gayyar sut ne a jikinsa da wando. Shatima da Modibbo ne suka tilasta masa ɗora alkyabba a jikinsa, saboda da ita suka je airport ɗin wurin tarboshi, sannan kuma suka tabbatar masa cewa mai martaba ne ba su umarni cewa lallai lallai su bashi ya sanya ta a jikinsa kuma ya shigo cikin masarauta da ita. Da sauri na ga waɗansu bayi su huɗu sun shimfiɗa wani farin abu a kusa da ƙafafunsa. Tun daga inda Haidar yake a tsaye har sai da abin ya dangane inda uwayen masarautar suke a tsaye. A hankali ya sanya ƙafafuwansa a kai ya soma takawa. Tafiya yake yi, abokansa da 'yan uwansa kuma na gefe da gefensa. Yayin da kuma masu busa algaita da kakaki suka ci gaba da ayyukansu. Sun bi shi tare da busa masa algaita da kuma sauran bushe-bushe na masarauta suna rufa masa baya. Yayin da masu ɗaukan hoto na bidiyo da kuma hoto na kati suka bi su a baya, haka su ma 'yan jarida ba a bar su a baya ba. 'Yan jarida sun mai da hankali sosai akan aikinsu yayin da suke ta famar ɗaukan hotunansa ta kowane ɓangare. Shi kuwa a wannan lokaci babu abin da yake yi sai ɗagawa al'umma hannu, amma kuma babu walwala ko ta kwabo a kan fuskarsa. Wanda ya kamata a ce ya saki fuskarsa domin ya tarbi dubban jama'ar da suka yi dandazo domin murnar dawowarsa gida lafiya. Amma kuma shi ko a jikinsa, daga ƙarshe ma da ya ga yana damun kansa, sauke hannunsa ya daina ɗagawa al'umma hannu. Ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ci gaba da tafiyarsa babu mm babu mm. Su kuwa al'ummar wannan masarauta suka ci gaba da binsa suna yi masa kirari, gami da yi masa fatan alkhairi a rayuwarsa, amma gogon naka bai ɗago kai ba bare ya dube su, bare ma ya san cewa ga abin da suke yi. Wani irin takaici ne ya lulluɓe ni, na ja wani tsaki tare da kau da kaina daga gurinsa. Nan take na bar kallon nasa, tabbas na gaskata da abin da mutane suke faɗa a kan wannan bawan Allah, game da rashin kirkinsa da kuma sauran ɗabi'unsa da ake faɗa waɗanda ba su da kyau. Yanzu ina laifi ga mutumin da ya nuna farin cikinsa da dawowarka? Mutumin da ke nuna farin ciki da dawowarka gami da yi maka addu'a. Ya ci a ce idan da mutunci ka ɗago kanka ka nuna masa farin cikinka da abin da yake yi maka. Amma saboda tsabar izza ya gagara kallon inuwar inda mutanen suke ma a tsaye, bari ya san suna yi masa wata gaisuwa ko addu'a.
Sulalewa na yi daga cikin tawagar iyayena na kama hanyar tafiya ta can sashenmu na bayi. Don ba zan iya tsayawa ba a rana, rana sai dukana take yi, wanda kuma ake yi domin sama baya gani. Mahaifina kawai nake tausayawa, domin ba wata cikakkiyar lafiya ce da shi ba. Amma saboda tsabar bin dokar masarauta ya sa ya fito ya lallaɓa, ya tsaya a matsayinsa. Yarima Aliyu a natse ƙarasa rumfar da iyayen nasa suke a zaune. Ya cire rufaffen takalminsa. A natse ya ajiye takalmin nasa a gefe ya gurfana a gabansu tare da ƙasƙantar da kansa sosai da sosai. Yarima Aliyu ya ce, Allah shi taimake ka, ina fatan na same ku lafiya. Mai martaba sarki ya ɗora hannunsa saman kan Aliyu cike da farin ciki. Ya ce, lafiya lau Aliyu, alhamdulillahi, ina fatan ka dawo gida cike da samun nasarorin da muke buƙata. Yarima Aliyu ya yi murmushi tare da sunkuyar da kansa ya zuwa ƙasa. Waziri ne ya ƙaraso gurin a natse ya sanya hannunsa ya ɗago shi tare da miƙar da shi tsaye. Wani ƙayataccen murmushi Yarima Aliyu ya saki wanda ya yi masifar yi masa kyau. Tabbas Yarima Aliyu da ya san dariya tana yi masa kyau, to da ya mai da hankali wajen yi. Rungume ƙanin mahaifin nasa ya yi, ya faɗa a kusa da kunnensa. Baba Waziri, ina fatan duk na same ku lafiya. Cike da walwala da farin ciki Waziri ya amsa masa. Haidar, lafiya lau ka same mu. Aliyu, haƙiƙa muna farin cikin dawowarka masarauta lafiya. Idanunsa da suke a lulluɓe ya buɗe, har yanzu da sauran murmushi ɗauke a kan fuskar tasa. Yana ƙoƙarin yin magana suka haɗa idanu da Ciroma da Galadima. Suna tsaitsaye a inda suke tsaye. Babu wata walwala ta kirki a tattare da fuskarsu. Gyara fuskarsa ya yi sosai saboda ya riga ya san halinsu da rainin hankali. Suna iya tsinka shi a cikin mutane. Su dai burinsu har kullum su ga sun ɓata masa rai. Kasancewar tun yana yaro suke nuna masa ƙiyayya tamkar wani abokin gabarsu. Inda suke a tsaitsaye ya nufa, ya ɗan rusuna cikin natsuwa tare da faɗin, ina fatan na same ku lafiya. Galadima ya gyara yanayinsa yana ƙoƙarin danne damuwar da take tattare da shi, yana faɗin, lafiya lau, alhamdulillahi ka same mu. Muna fatan ka dawo gida lafiya tare da nasara. Alhamdulillah, shi ne abin da Yarima ya faɗa yana yin ƙasa da kansa tare da goya hannayensa guda biyu a baya. Dab da zan shiga ƙofarmu, ɗaya daga cikin masu tsaron ƙofarmu ya dakatar da ni. Tsayawa ne ina kallonsa har ya ƙaraso kusa da ni. Waye ya baki izinin barin gurin taro bayan ba a tashi ba? Kai tsaye na ce masa kaina ne yake ciwo, sannan kuma rana na takura min, shine yasa na dawo. Sharɓeɓiyar bulalar da take hannunsa ya lafta min a ƙafafuna yana faɗin, kina matsayin baiwa ƙasƙantacciya har kike wannan maganar? Baki san abin da kika yi ya saɓa wa dokokin masarauta ba? To tsaya ki ji, wannan abin da kika yi har iyayenki sai an hukunta saboda abin da kika jawo musu. Wani irin gumi nake yi ina kallonsa, bakina sai rawa yake yi, ga wani irin azababban zafi da ƙafafuna suke yi min. Bulalar da ke hannunsa ya ɗaga zai kuma lafta min. Na saurin riƙe hannunsa, wani hawaye mai zafi ya kuɓuce daga cikin idanuna. Ba ni fa da lafiya na faɗa maka, kaina ke ciwo sannan kuma gurin garana. Shin laifi ne don na dawo gida na huta? Bincike bulalar ya yi daga hannuna ya ɗaga ta sama da ƙarfin gaske ya lafta min a bayana. Ban san sanda na ƙwalla wani irin ƙara ba. Wannan ƙara da Sumayya ta ƙwalla har can gurin taron da ake yi. Mai martaba ya tashi fadawa da sauri kan cewa su je su duba su ga wace ce. Wuce mu koma gurin taro ki fuskanci hukunci. Ko su wane ne iyayenki a gidan nan kin ja musu fishin masarauta? Abin da yake faɗi kenan yana ingiza ni, wai lallai sai na juya mun koma gurin taron tare da shi.
Ni kuma tsabar taurin kai sai turjewa nake yi, hawaye na zararo min daga cikin idanuna. Fadawan da sarki ya turo suka ƙaraso gurin suna tambayar abin da ke faruwa. Nan take sarkin ƙofa ya yi musu bayanin dukkanin abin da ke faruwa. Babban cikinsu ya zare min ido tare da daka min wata razananniyar tsawa. Yana yi min umarni kan cewa na juya mu koma gurin taron. Ni kuwa na turje ina ci gaba da kallonsa da busassun idanuwana. A fusace ya tattara babbar rigarsa ya sunkuya ya saɓe ni ya ɗora ni a kafaɗarsa. Kai tsaye gurin taron ya nufa da ni. Ina kuka ina dukansa gami da zille-zille, haka ya dinga ratsa taron jama'a da ni. Bai dire ni ko ina ba, kai tsaye sai a gaban mai martaba. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha tamu, Algaita Media da kuma Farin Ciki Hausa Novel. Muna muku godiya da fatan alkhairi a gare ku.